Pyramid of Giza da aka fi sani da Dalar Giza ta birnin Cairo na ƙasar Egypt, wato Masar. Akwai pyramid da yawa a ƙasar Masar, amma wannan ita ce mafi girma da mutane suka gina da hannunsu a zamanin da ba tare da wani technology ba. An gina wannan katafariyar pyramid ɗin tun kusan shekaru 4,500 da suka gabata a zamanin Fir'auna Khufu, wato sarki na huɗu a tsohuwar masarautar Masar. A cikin pyramid 118 na ƙasar Masar, wannan ita ce mafi girma domin tana da tsawon mita 146.6. Abin mamakin, duk da kasancewa babu kimiyya da fasaha a wancan lokacin, Misirawa sun gina shi da ingantaccen tsari da daidaito, da fararen dutsen limestone da granite wanda nauyinsu ya kai ton 80. A wani bincike da wasu masana kimiyya suka yi, sun tabbatar da cewa wannan babbar pyramid tana tsakiyar duniya. Sai dai duk da binciken da masana kimiyya da fasaha na wannan zamanin suka yi, sun kasa gane da wane irin technology aka yi, wanda hakan ya sa suka yi mamakin fasaha irin ta mutanen wancan lokacin. A yau Pyramid of Giza ta wuce alama ta tsohuwar Masar, domin kuwa ta zama wajen yawon buɗe ido na duniya, yayin da miliyoyin mutane ke zuwa a kowace shekara domin ganin wannan abin al'ajabi da shaida irin ƙarfin ilimi da fasahar mutanen da. Kuma yana tunatar da duniya cewa akwai abubuwan da ba za su taɓa gushewa ba duk tsawon ƙarni ko zamani da aka ɗauka. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka gabata a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.